Wani shaiɗani matsiyaci ana ce masa Munir Koza. To wai shine wai Kabiru Gombe, babban sakataren ƙungiyar Izala reshen Kaduna, yake gabatarwa a Mina, farfajiyar Mina, ana ƙoƙarin kammala aikin hajji. Na rantse da girman Allah, billahi allazi la ilaha ghairuhu, na rantse da wanda numfashi na yake hannunsa, wallahi tallahi billahi Munir Koza yana cikin waɗanda Allah bai yadda su je ɗakinsa ba. Na rantse da girman Allah, na rantse da girman Allah da numfashi na yake hannunsa. Ɗahiru Usman Bauchi ra'asul jarima, wallahi tallahi yana cikin waɗanda Allah bai yadda su je ɗakinsa ba. Waɗannan mushrikai ne. Na rantse da girman Allah, waɗannan mutane mushrikai ne, ba su da alaƙa da tauhidi ko addinin musulunci.
Shi yasa muke ga mutane da an ba mutane a ɗarikan Tijjaniya da ya fi sauƙi. Da an ƙyale mutane a ina a ɗarikan Tijjaniya da ya fi sauƙi. Dama ɗarikan Tijjaniya ba su ce su musulmai ba ne, ba ruwansu. Kawai a buga mandiri a more a sheke ba an huta ba. To amma ku zo ku shiga rigar musulunci da rigar sunna kuma ku zo kuna munafunci da makirci, mai amfanin shi?
Wato da wannan mutumin da Baffa Hotoro, na rasa wasu irin mutane ne wannan. Jama'a, kun san menene yake faruwa a wannan kadiyar da duka suke magana a kai? A Malam Kabiru Gombe ya je Saudiya. Idan ana zaune akwai irin faɗakarwa da ake yi, malamai suna yi wa junansu nasiha da wa'azi. Akwai wa'inda ba su da ilimin aikin hajji, a nan za a dinga gaya maka in kai kaza, in kai kaza, in kai kaza, za ka yi kaza, har ka fahimta kai cikakken aikin hajji. Kabiru Gombe matsayin shi na malamin addinin musulunci a Najeriya ya tashi ya yi jawabi, zai gabatar da wani malamin ɗarika, sai a cikin bayaninsa ya girmama shi, ya ce hazaƙa kaza kaza da sauransu. Shi ne aka dawo ake ta wannan maganan ake zagin Kabiru Gombe, wai akan me zai yabi malamin bid'a? Abin da aka so Kabiru Gombe ya yi a wajen shine da ya gama wa'azi zai gabatar da malamin ɗarika, sai ya ce to yanzu zan mika abin magana zuwa ga tsinanne maƙiyin annabi wanda bai san addinin musulunci ba. Shi kuma malamin sai ya tashi ya ce ƙarya kake, sai ya zagi Kabiru Gombe, sai Kabiru Gombe ya zage shi, sai a tashi a fara faɗa, sai a fara bidiyo, sai a turo mana mu 'yan nan, sai a ce mana to ga malaman izala da malaman ɗarika suna yaƙi a Saudiya. Kafin su su gama a can su dawo, mu kuma mun ɗau makami a nan. Ɗan izala ya ƙona masallacin 'yan ɗarika, 'yan ɗarika ya ƙona masallacin 'yan izala. Abin da duk uban da ya fito ya ƙalubalanci wannan maganan, abin da kuke buƙata kenan. An ce ku ne malamai magada annabawa. Kai da kake gadan annabi, ya kamata a ga ɗabi'ar annabi a tare da kai. A matsayinka na malami, za ka iya kawo mana inda annabin rahama Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake wa'azi a mumbari yake zagin mutane? Za ka iya kawowa inda annabi yake ambatan sunan wani akan mumbarin shi na wa'azi? Wai in tambaye ku mana. A'a. Wai idan malaman nan namu ba su haɗa kai ba, so kuke a'a. Jama'a ku tsaya ku fahimci wannan, ba fa ƙaramin masifa bace a gaban mu fa. Okay, malamin ɗarika duk inda ya ga na izala ya zaga, malamin da ya ga na izala na ɗarika ya zaga. Kawai duk inda muke mu dinga yaƙi. Ga mutanen da ba sa cikin addininku, ba su fahimci addininku ba, ba ku tsaya kun gaya musu waye Allah waye annabi ba. Babban burin malamai shine kun hurga mu ta can, mun je mun zaɓi tsinanne yana wahalar da mu. Sannan a nan burinku shine addinin ma ba za ku bar ya zauna lafiya ba. Addinin ma ba za ku bar ya zauna lafiya ba. To bari in gaya muku wani abu, matsayin ku na malamai abin da zan faɗa kun fi ni sani. Ko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya janyo su Sayyidina Ali, su Sayyidina Hamza, su Sayyidina Abubakar suka shiga addinin musulunci, idan bai musu kalamai mai daɗi ko ba su ga ɗabi'a mai kyau a tattare da shi ba, wallahi ba za su shiga musulunci har sahabban nan su ma addinin musulunci hidiman da suka wa addinin ya kawo haka ba. A irin wannan wa'azin da kuke, a haka kuke so har wani ya ji sha'awan haka ya musulunta? Kwanan nan Yam Shadda ya wani bidiyo, Yam Shadda da yake TikTok na gani, wata baiwa Allah ce ta kira ta ce mai tana so ta musulunta ta hannun shi, amma ita irin musuluncin da yake yi take so ta yi. Ta ma ɗauka musuluncin kala-kala ne, saboda shi ta ga yana mu'amala da yan ɗarika, yana mu'amala da yan izala, da kowa nasa ne. Sai ta ce mai irin musuluncin da take so Musuluncin da yake yi irin musuluncin da take so ta yi kenan. Saboda kun nuna wa duniya cewa da mu da ɗan Izala da ɗan ɗarika ba ɗaya ba ne. Abin da na sani, kai wannan malamin da kake cewa 'yan ɗarika wai kafirai, kowanda ba musulmi bai zo masallacinka, idan zaka musuluntar da shi, daga lokacin da yadda cewa Allah ne ya halicce shi kuma Annabi Muhammadu manzon Allah ne, ya zama musulmi in ya gaskata. Zaka iya a ɗau Kur'ani a baka ka rantse da Allah cewa ɗan ɗarika bai san Allah kuma bai yadda Annabi Muhammadu manzon Allah ba ne? Wani irin masifa ne wannan? A haka kuke so wanda ba musulmai ba su ji cewa addininmu na gaskiya ne su shiga? A haka kuke so wa'anda ba musulmai ba su dinga koyi da irin ɗabi'un da kuke kai? Ni ba tun da na gane a kabari na cikin tambayoyin da mala'ika zai zo ya mun babu tambayar me haƙidarka, na gane aikin banza kuke yi. Babu ruwana da haƙidarka. Ni ɗan Izala ne, ɗan ɗarika ne ni, ta wani ɓangaren har Shi'a na kan tsallaka, kuma ni ba ɗan Izala ba ne, kuma ni ba ɗan ɗarika ba ne, kuma ban da alaƙa da Shi'a. Shine kawai. Da ɗan Izala da ɗan ɗarika da ɗan Shi'a babu wanda bai kan daidai, kuma babu wanda babu kuskure a tafiyarsa. Mu gaya ma kanmu gaskiya. Babu inda Annabi ya ce ku zagi mutum, ku aibata mutum, ku ce wa mutum kafiri. Annabi lokacin da ya dinga yaƙi da kafirai yana janyo su addinin Musulunci, saboda tsabar yadda suka yadda da Annabi suke ce mai Aminullah, har ajiya kafirai suke ɗauka suke ba Annabi. Indiya irin da awaku ne, babu mutumin da zai zo ku musuluntar da shi. Allah ya kyauta. Tir wallahi.
Yau zan nuna maka yadda za ka samu ₦22,000 kawai ta hanyar amfani da wayarka. Ka daina amfani da datar ka a banza. Ka je Google Play Store ko App Store ka yi downloading PalmPay. Kana downloading PalmPay, za ka sa phone number ka. Idan ka sa number ka, za su turo maka OTP, zai shiga automatically.
Bayan nan za ka saka pin ɗinka guda huɗu. In ka saka, sai ka ƙara confirming a ƙasa. A ƙasan wajen da kai confirm pin ɗinka, akwai inda ka saka "I have an invitation code". A nan gurin akwai wani code a cikin screen, dole sai ka saka shi a cikin wannan gurin. Zan kuma Nana ta muku. A ƙasan inda kuka saka pin ɗin kuka confirming, akwai gurin da ka saka "I have an invitation code". Ku tabbatar kun saka wannan code da ke cikin screen, dan dole ne sai an saka kafin sai ka wuce gaba. Ka je ga wajen nan, ka ɗauki hoton fuskan ka, KYC kenan, sannan ka je ka saka BVN ɗinka da NIN ɗinka, ko BVN ko NIN, wanda ka saka ɗaya ne.
To, an zo wajen da ya fi ko'ina amfani. Ana ba da kati. Za su baka kati, ka tabbata ka yi amfani da wannan katin, saboda in baka yi amfani da katin ba, registration ɗinka bai yi ba. Bayan nan sai ka je wajen da aka rubuta Win Big. Daga Win Big ɗin nan ka danna, za a baka code ɗinka wanda za ka je ka yi inviting mutane, kai ma ka tura. Kana turawa za ka dawo ka zo ka cire kuɗin ka 2000. Kuma abin mamaki, ba so ɗaya ake yi ba. Ko so nawa za ka yi, in za ka gayyaci mutanen da suke so so miliyan, za su baka linki 22,000 nan so miliyan.